Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a maƙoshi kashi na 4. Umma ta girgiza kai ta ce, wannan ba dalili ba ne ba. Idan muka yi duba a rayuwar biyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, matar shi ta farko na Khadija ta girme shi fa. Mama ta lumfasa sannan ta ɗora da faɗin, Hairana, yadda kika daɗe baki aure ba, tunda har kin samu wanda muke da tabbaci akan halayensa masu kyau ne, zaɓi ba naki ba ne ba. Da sauri Hairana ta ce, Umma, yayin da hawaye suka zubo akan fuskarta. Umma ta kama hannunta ta ce, ba haka nake nufi ba. Hairana ta jinjina kai ta ce, na sani Umma. Umma ta ce, to shikenan sai da safe. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari Hairana bata fita kan Aliyu ba, ta hau ɗan sahu ta wuce shago. Da shi ta fara cin karo yana mata magana ta yi watsi da shi. Daga bayanta yana mata kirari, manya-manya maganin ƙanana-ƙanana. In haɗu fa, ina kallon ki kina ƙara shiga zuciyata. Kina tashin kaina da salon adonki na kece raini. Gayanki kanshi na zamani ne. Shi yasa kika yi daban. Da taɓa baki ta ce, ƙaryar banza samarin shaho. Ya zaro idanu waje ce, wa samarin shaho? Ta ce mishi ban sani ba. Ya tsara mata idanu har sai da ta tsargo ta kawar da kanta zuwa ɗaya ɓangaren. Dan ya tare mata hanya ya hana ta wucewa. Me wai samarin shaho? Ya tambaye ta da ba a sanin tuhuma. Ta fara hannuwa ta ce, na manta. Ni ma a gari na ji ana faɗa, na bi sawun 'yan abu ya rima a sha kiɗa. Ya kafe ta da idanu, kika ji sunan a gari kuma kike kira na da shi? Ni wannan ban gane ba, soyayya ce ko ƙauna? Takaici ya kama ta ta ce, a'a, soyewa ce. Ya ware idanuwa yana ya mutsa sumar kansa ya ce, soyewa ta soyayya? Ta ɗaga kai tana kallon sa. Idan tana tsaye a kusa da shi sai take ganin ta mara tsawo, duk da tana da tsayi daidai warwaro. Ta ce, a'a, soyewa ta kaskon soya awara da dankali. Ya ce, idan na rantse za ki yadda? Ta wurga mishi harara ta ce, ban ce ka rantse ba, rantsuwa ba abin wasa ba ce ba. Sai da ya kalli cikin idanunta sannan ya ce, Hairana ina son ki. Takaici ya kama tana abin da Aliyu yake mata. Ta tuna da maganar Umma ta jiya, hawaye suka cicciko akan idanunta ta ce, Aliyu, saboda ka ga nauyin kafa shine na zama abin tsokana a wajenka? Babu komai, duniya ce, wata rana sai labari. Idan da rai da lafiya wata rana zan samu miji in yi aure in huta da baƙaƙen maganganun da kuke gaya min a kaikaice. Duk da maganar da ta faɗa tana akan hanya, amma yi mamakin duba da ba tsokanar ta yake ba, soyayya yake bayyana mata. Da muryar rarrashi ya ce, Hairana, me na zubar da hawaye? Da gaske nake son ki. Takaici hana ta magana ta wuce ciki kawai. Ya juya ya tafi, sai dai ko mintuna bai yi ba ya dawo. Hira suka yi sosai kamar ba shi ne ya saka ta kuka ɗazu ba. Ta ce, Aliyu filis ka daina min wasan faɗin kana sona, ba na son abin yana ɓata min rai fa. Ba magana da za a ringa juya ta a wasa ba ce ba. Akwai wasa don wasa, amma wannan ba maganar wasa ba ce. Abin yana min ciwo matuƙa gaya, don haka a kiyaye. Ya tsura mata ido ya ce, amma ina son ki da gaske fa. Ta saka dariya ta ce, Aliyu ina son ka. Ya ware idanu ya ce, da gaske? Ta buga tsaki ta ce, oh, ashe babu daɗi ka kike min? To abin da kake min ne na rama, ka ci gaba da cewa kana sona. Ƙaramin aiki na ne na ɗauki bidiyo in ajiye a lokacin aurenka in tura matar da zaka aura mu ga ƙarshen iya shege. Aliyu ya kamar ba zai ce komai ba, ashe tana wacce zai mayar yake, sai ji ta ya ce, matsala ta da ke wasa, magana ake ta soyayya, magana ake ta akan future ɗinmu, amma sai kina saka wasa a kai. Hairana sai cewa ta yi future nawa da nawa. Kanshi tsaye ce, ni Aliyu da ke matata Hairana. Saura kaɗan ta yi ashir, ta taushi kanta ta haƙura ta ce, mata manya. Ya fiddo makullin motar ta yana kaɗa akan fuskar ta ya ce, ina guje miki labarin soyayya irin na. Ya fara sonta, ta so shi fiye da yadda yake sonta, ya daina sonta, ta kasa haƙura da shi. Kada sai ne zuciya na rabu da ke gida kina ba na haƙuri akan in taimaka miki idan ba ni ba sai rijiya. Zuwa lokacin ya kai ta wuya, ta taso mishi da faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ya sororo yana kallon ta kawai. Idan na so ka in tafi a tsaye. Maimakon ya rabu da ita da maganar haka sai cewa, ashe kuwa za ki tafi a tsaye domin so na gashi ina hangowa kwance a cikin ƙwayar idanunki. Ta buga tsaki ta ce, ƙaryar banza. Ya nuna kai shi ya ce, duk girma na kike ƙaryata ni? Bayan babu kyau ƙaryata manya. Ta ce, to na ji, gashi ka fita. Ya gyara zama ce, har ni za a yi wa kora da hali? Na zo wajenki kina korata? To ban tafiya, sai dai a ɗauke ni a watsar a waje. Tamar take fuska tana kaɗa ƙafafu ta ce, Amma dai ka san ƙaramin aiki na ne in ɗauko hayar maza majiya ƙarfi su cicciɓe ka kamar kayan wanki su watsar a wajen. Ya muskuta ya ƙara gyara zama ya ce, idan na yarda an yi haka in tafi a tsaye. Duk da ya bata dariya a yanayin yadda ya magana, ai sai ta ci fuska ta ce, dama a tsaye zaka tafi bayan da suka yi waje da kai suka watsar da kai akan kwalta. Idan na biya su linki 5 na abin da kika ba su koma za su yi inda suka fito. Ni za ka yi goron arziki? Ki yarda ki aure ni, kin ga shikenan ke ma kin zama mai arziki. Ban so a kai kasuwa. Wace kasuwar? Kasuwanni da yawa. Na ga a Kano muke. Idan baka kai kasuwa a nan ba, za a yi tsallaka sauran jihohin daga nan har jihar Taraba, kasuwar Bera, kasuwar Mayo Gwai, kasuwar Mayo Dasa, babbar kasuwa, kasuwar Sabon Gari. Na tabbata ciki za a samu inda za ka samu shiga. Murmushi ya sakar mata, da sauri ta kawar da fuska, bugun zuciyarta yana ƙaruwa. Ta rasa dalilin da ya sa a kullum idan ta ɗora idanunta a kansa sai ta ga ya ƙara mata kyau, sai da ta ɗauki hakan akan tunani mara kan gado. Aliyu ya fi ƙarfinta. Gani yadda ta kawar da fuska ya saka dariya ce, kin gani? Yarda mu rufa juna asiri, Aliyu ina da kyau, ina da kuɗi, san kowa in wadda ta rasa. Ta taso mishi ta faɗa, to ban so ana dole ne? Takaici yake bata idan yana cewa yana santa, ta rasa dalilinsa na yi mata wasan furta kalmar so ɗin nan. Yana saka bugun zuciyarta yana ƙara gudu. Ki ƙara tunani, kada ki wa kanki baƙin ciki da kanki, ki dawo kina nadama. Yanzu kin gwammace dai ki auri wannan yaron? Wani yaro? Ta tambaya da gatsali, duk da ta gane Hisham yake nufi. Ya yatsa na fuska ya ce, wancan talakan da kika rage wa hanya ranar da na ƙwace motarki. Ya zo inda yake mata ƙaiƙayi. Ta yi wa Umma ƙarya da har ƙaryata ta kusa ƙarewa. Ta rasa abin da za ta faɗa Umma idan ta ƙara ta da tambaya akan inda mota take. Aliyu, ka damu da motata tun ban yi maka Allah ya isa ba. Amma sai Iblis da ita ya kawo mata wata hirar daban. Ta gama lura da shi, motar shi baya son ya bata, shi yasa yake mata yawo da hankali. Tun tana korar shi ya tafi ya bata waje, ta samu ta aiki har ta gaji ta rabu da shi. Ya buƙaci ya sauke ta gida, ta yi watsi da shi ta sai da Napep ta wuce tana mita a ranta. Dan kuturin wulaƙanci, ta saka kuɗi ta sayi mota amma yana nuna mata fin ƙarfi a kanta, bayan kuma ta san yana da kuɗin siyan gomanta. Sakowa ta daga Napep ya yi daidai da sauke Ami da aka yi, ta gaida ta, ta amshi leda da ke hannunta ta ƙarasa mata da shi. A daidai ƙofar gidan ta miƙa mata. Ami ta ce, Hairana, mu je, dama akwai magana da nake son mu yi. Wani irin zabura ta yi yayin da gaban ta ya bada ras, maganar ba za ta wuce akan Hisham ba. Tana ganin mutuncin Ami, ba ta son ta tambaye ta abin da ba za ta iya ba. Ami ta gaba, Hairana ta turus ta kalli ƙofar gidan ta dubi leda da ke hannunta. Ba ta da wani zaɓi da wuce ta bi bayanta, tunda akan kunnenta ta faɗi cewa za ta yi magana da ita. Ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon gidan. Tana jin wani iri, Ami ta ce, ki saki jikinki. Ta gyaɗa kai kawai, amma maganar sakin jiki a irin wannan yanayin ai babu shi, sai dai kuma wata maganar. Ami ta kawo mata ruwa sannan ta zauna ta fuskance ta. Fuska ta ɗauke da damuwa da rauni ta ce, Hairana, kada ki ga kamar na so kaina a maganar da zan miki. Ina duba yarana ne da kuma makomarsu. Hairana, tun bayan rasuwar mahaifin Hisham, Hisham shine komai namu. Yaron nan yana matuƙar son ki, ni shaida ce akan haka. Idan ya rasa ki zai iya shiga wani hali. Na roƙe ki da girman Allah, ki tausaya yarana waɗanda za su shiga garari idan suka rasa wanda yake ɗaukar nauyinsu. Na sani na so kaina a nan, amma goben yarana nake duba. Hisham yaro ne talaka, kin fi shi komai, amma duk da haka ina roƙon ki akan ki tausaya mamu. Hisham mai ƙaunar ki ne, ina mai baki tabbaci akan ba za ki nadama aurensa ba, sai dai ba zan ɓoye miki ba. Hisham baya da halin da zai ɗauki ɗawainiyar ki kamar yadda kike a yanzu. Ya ce zai bar ki ki ci gaba da aikin ki tunda kwastomomin ki mata ne, zai kula da dukkanin wasu buƙatun ki. Mahallin da za ku zauna ne baya da hali, ku zauna a gidanki, ba zan yi miki dole ba, amma ina son ki yi tunani akan maganganun da na yi miki kafin ki yanke hukunci, kuma ki saka a ranki cewa kowane irin hukunci kika yanke ba zan ƙullace ki ba. A ranar ta yi ƙasa da kanta, Ami ta ɗaure ta da jijiyoyin jikinta kamar mai tsoron magana ta ce, insha Allah idan har bai fi ƙarfi na ba. Tana fitowa ta ci karo da shi a bakin ƙofa, bata ce da shi kwama ba ta hanyar gida. Ya biyo bayanta yana mata hira, ina kiran ki baki ɗagawa. Ta ce ban gani ba ne, duk da akan idanuwanta wayar ta ƙaraci ringin har kiran ya tsinke ya ce, kawo wayar ki na saka miki lambar Ami, idan na miki ba daidai ba ki kira ki faɗa mata. Ta yi galala tana kallon shi, kawai sai ta kira Ami ta ce Hisham ya mata laifi, abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Nan ta girgiza kai ta ce a'a babu buƙata. Da yanayin marai da ciwo fuska ya ce zan kira ki please ki ɗaga.
Bata san lokacin da ta murmusa ba sai yake tuna mata da Aliyu. Da gyaɗa kai ta ce, to shikenan, zan ɗaga idan ka kira. Ta buɗe gate ta shige gida yayin da ya juya ya koma yana mai sakin murmushin nasara. A ƙarshe ya samu wacce yake matuƙar so da ƙauna. Anya kuwa da sarorana aka ba fa Hisham. Masu sauraro, kuna dai fiye da mu. Mu je zuwa. A rana tana shiga gidan, Umma ta tare ta da kallon tuhuma, ganin har ila yau akan kafafuwanta ta dawo, babu mota, babu alamarta. Sai ƙarya da take faman rattaba mata a kulle yau. Hairana, ina motarki? Ta gane Umma ta harbo jirginta, sai dai duk da haka bata shirya faɗa mata gaskiyar zance ba. Ba ta son faɗa mata zuwan Aliyu saboda idan ta je yana gari za ta nemi ganin sa. Tana tsoron yanzu ya ringa wannan diramar a gaban Umma. Na siyar da ita na sayi wata. Ta yi mata ƙarya don a wuce wajen. Sai daga baya ta tuna cewa ƙarya fure take bata ‘ya'ya, shi kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. Bugu da ƙari ba ta da kuɗin siyan wata motar ba tare da ta tsiyatar da asusunta na banki ba. Umma bata gamsu da amsar da ta bata ba, sanin kanta ne Hairana bata yanke hukunci irin wannan har sai ta nemi shawararta. Ta gane akwai abin da Hairana take ɓoyewa, bata ƙarata da maganar da ba, ta zuba mata idanu daga iyakar gudun ruwanta dai. Bayan ta yi wanka ta yi sallah, ta kunna kallo a laptop ɗinta ƙirar Apple, kira ya shigo wayarta. Tana duba ta ga Hisham ne. Har ta mayar da wayar ta ajiye, sai kuma ta tuna alƙawarin da ta yi mashi ɗazu. Wannan ya sa ta ɗaga kiran ta saka shi a amsa kowa, kasancewar ta ƙule a ɗakinta ne. Tun tana ba shi amsa a taƙaice har ta saki jiki suna hira. Ya ba ta mamaki matuƙa gaya. Tana mashi kallon shiru-shiru babu ruwan shi, ashe ya iya soyayya matuƙar iyawa. Yadda yake tsara ta yana ba ta kalamai sai da ta faɗa. Wasa-wasa har katin sai ƙare. Ya kira ta ta WhatsApp suka dasa. Har lokaci ya ja bata ankara ba. Ta runguma wayarta tana murmushi ta ce, Hisham. Ta sauya sunanta na WhatsApp zuwa matar Hisham. Ta yarda da maganar Umma da ta ce miji ne na gari. A yau ta tabbatar da mai son ta ne da gaskiya. Ya fayyace mata daga biri har wutsiya na yadda yake jinta a birnin zuciyarsa. Kamar jira Aliyu yake idan na mata kira, tana ɗaga ya tsare ta da tambayoyi cike da tuhuma. Da waya kike waya? Tun ɗazu ina kira ina jin user busy. Kanta tsaye ta ce, Hisham. Da ƙarfi ya ce, what? Amma da bakin ki kika ce min yayi miki yaro? Sai da ta zare wayar daga kunnenta saboda yadda ya magana da ƙarfi kamar ransa ya ɓaci. Ba tare ta mai da wayar a kunnenta ba ta ce, eh, a baya na ce yaro ne. Sai dai kuma yanzu da bakina nake sanar da kai cewa na janye waccan maganar, mun daidaita junanmu. A fusace ce, kina hauka ne? Ta yi ƙasa da murya domin ta kular da shi ta ce, idan su hauka ne to kuwa na haukace akan son Hisham. Aliyu ya tashi zaune idanunsa a waje, ganin wankin hula yana neman ya kawo shi tsakiyar dare. Kika ce me? Ita kuwa me zai saka ta maimaita magana da ta san ya ji ta sarai? Neman magana ne kawai ya saka shi ƙara tambayar ta, ta ce, abin da kunnuwanka suka jiyo maka shine abin da na furta. Ka ji ni sarai, don haka ba zan maimaita ba. Da wata iriyar murya da bata san shi da ita ba ya ce, za ki gani tunda baki son zaman lafiya da ni. Ta jinjina kai kamar yana gabanta ta ce, ƙwarai kuwa zan ga alkhairi. Haka kika ce? Ya faɗa a kufule. Hankalinta a kwance ta ce, eh, tunda na tabbata ba za ka taɓa cutar da ni ba. Ka tuna lokacin da muna yara? Kai ne kake shigar min faɗa, kai ne kake tare min faɗa. Ba ka bari a ci zalina. Na yarda da cewa ba za ka taɓa aikata wani abu da zai cutar da ni ba. Nan ya katse ta. Amma daga baya da na koma shiru-shiru ke ce kike shigar min, kina tare min faɗa. Shi yasa nake mamaki da har za a haɗa baki da ke a ci amana ta. Hairana, ina son ki. Amma kina kula wani? Anya akwai adalci a wannan lamarin? Ya ƙarasa maganar da ƙaraji sai kuma ya tsinke kiran. Ƙarajin da ya ɗaure mata kai. Ta yi matuƙar mamaki da furucinsa. Ta kira ba tare da ya ɗaga ba, daga ƙarshe ya kashe wayar baki ɗaya. Da mamaki take kallon majigin wayar, ta ɗaga kafaɗa ta ce, kai ka sani, a ce mutum komai sai ya mayar da shi wasa. Idan ba Aliyu ba, wa yake wasan furta kalmar soyayya? Ta ajiye wayar ta kwanta ta rungume filo tana hirarsu da Hisham tana murmushi. Bacci mai daɗi ya an gaba da ita. Da safe da saƙon text message na Hisham ta fara tuzale ta saki murmushi. Ta karanta ta ƙara karantawa ya fi sau shirin masaki. Soyayya ruwan zuma. Murmushin da yake akan fuskar ta ya kasa gushewa. Ta duro daga saman gado ta shiga wanka. Tana fitowa ta hau shiri domin wucewa shago, akwai ɗinkuna da dama da ta yi alƙawarin su a yau. Jamilu ya shigo bayan da ya nokin ta bashi izini. Adda wani ya miki aike. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, aike kuma? Kansa ya gyaɗa ya ce, yaron yana jiran ki a tsakar gida. Ta zura dogon hijabi ta fito ta sami yaron a tsaye, ya miƙa mata makullin mota. In ji Aliyu, motar tana a bakin gate.
Da mamaki ta ce, wace mota? Yaron ya nuna mata ƙofar gida yana faɗin, tana wajen gate, ya zo tare da wani da mota. Ya bani ya ce in kawo miki. Umma ta dube ta da tuhuma ta ce, waye Aliyu? Da sauri ta ce, wanda na siyi mota a wajen shi. Kin tuna jiya na ce miki na siyar da waccan ne zan sayi sabuwa? Umma ta yi jim sai kuma ta ce, okay, Allah ya sa alkhairi. Hairana ta amsa da amin. A cikin ranta tana mamaki yadda aka yi Aliyu ya san gidan. Akwai abubuwa da yawa akan Aliyu da suke matuƙar bata mamaki, suna ɗaure mata kai. Ya sauya kamar ba shi ba. Dallaliyar mota ce jeep mai matuƙar tsada, ta ware idanu tana mamaki tana kallonta. Ta fito kenan tana jan motar a nutse, ta hango Hisham yana tafiya a ƙafa. Murmushi ya bayyana akan fuskarta. Ta tsayar da motar ta yi ƙasa da gilas ta ce, ina kwana? Ya mayar mata da martanin murmushin ya ce, kin tashi lafiya? Ta ce, lafiya lau. Ta nuna mashi ɓangaren mai zaman haka nan ta ce, ka shiga in sauke ka. Ya girgiza kai ya ce, a'a, za mu yi waya. Ta ɓata fuska ta ce, ashe zan toshe lambar ka a wayata. Ya ɗan ware idanu ya ce, a'a, ba za a yi haka ba. Ta nuna ɓangaren mai zaman haka nan ta ce, idan baka son hakan ka yi kamar yadda na ce. Ya zagaya ɗaya ɓangaren ya shiga. Tana tuƙi yana mata hira tana murmushi. Jinta take a matuƙar farin ciki. Muryarsa, murmushinsa, kalamansa, dariyarsa, komai a game da shi burge ta yake. Komai idan ya burge ta yake yi kam. Kin sauya mota ne? Ya tambaye ta. Kanta ta girgiza ta ce, a Aliyu ne ya siya min. Gani ta yanayin fuskarsa ya sauya, ta yi dariya ta ce, kishi manya, kwantar da hankalinka. Aliyu abokina ne na ƙuruciya. Dukkanin abin da kaga yana yi min, yana neman magana ne a wajena. Ya katse ta da faɗin, har da cewa da yayi yana son ki. Ya kafe ta da idanu yana jiran amsar da za ta bayar. Dariya ya bata ne yadda ya tambayar da yanayin da ke kan fuskarsa. Ta saka dariya har da bugun sitiyari ta ce, ka rabu da lamarin Aliyu. Ya faɗa ne kawai, amma shi da kansa ya san ƙarya yake. Yana faɗa ne saboda neman magana. Wannan matar Hisham ce. Ya saki murmushi jin sunan da ta kira kanta da shi ya ce, Hairana. Yadda ya kira sunan sai da ta ji har ƙarƙashin zuciyarta. Yadda yake furta sunan na daban ne, kamar akan harshensa aka ƙera shi. Kira na ya shigo wayarta, sunan Aliyu ya bayyana baro-baro akan majigin wayar. Ta amsa tare da saka kiran a amsa kowa. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, matar Aliyu. Ta murtuke fuska ta ce, matar Hisham nake. Tun wuri ka fita daga idanuna tun ban ji Allah ya isa ba. Na ga mota sai dai ban gode ba. Kina ina? Ya tambaya. Ina tare da Hisham, ta bashi amsa. Da sauri ya ce, me? Ta ce, ka ji da kyau, don haka ba zan maimaita ba. Kiti ya kashe kiran. Ta taɓa baki tana mai ajiye wayar. Sai da ta ajiye Hisham wajen aiki sannan ta wuce shago. Tun daga wannan magana Aliyu bai ƙara kiranta ba. Ta damu har ta kasa haƙuri ta kira lambarsa sai dai baya ɗaga. Miye? Jalila ta tambaya ganin duk ta damu kanta. Hairana da damuwa ta bayyana akan fuskarta ta ce, Aliyu ne tun kiran da ya min ina a hanya bai ƙara kira ba. Tun da ya zo bai taɓa min hakan ba. Jalila ta ce, wataƙila ya shiga wata sabgar ne. Amma in tambaye ki mana, Hairana, kin tabbata wasa yake miki akan cewa da yake yana son ki? Domin ban ga alamar wasa a tare da shi ba fa. Hairana ta sa dariya. Ita ba duk wanda yake faɗa mata daga sai Aliyu yana son ta, ɗaukar ya raina mata hankali take. Sai da ta mai isa ta sannan ta ce, ƙarya yake fa. Kika ce zaki yarda da Aliyu sai ya manna miki hauka da taɓin hankali. Jalila ta ce, okay, duk da har a lokacin bata gamsu ba. Har ta tashi daga aiki Aliyu bai kira ta ba, abin da ya mata ga ɗaure mata kai, bata kawo komai a ranta ba. Ta yi tunanin wataƙila wani abin yake yi ne kamar yadda Jalila ta yi hasashe. Ta kulle shago ta shiga motar ta kama hanyar gida. Out of nowhere wasu motoci suka sha gabanta, saura kaɗan ta buga musu. Ta yi sauri ta taka birki tana salati, idanuwanta a waje tana sakin lumfashi da sauri da sauri. Malulan ta kai ce ka mata wuya, ba su da hankali ne ko kuma tsabar wulaƙanci ya saka suka yi mata haka. Bata gama wannan takaicin ba, ta hango ƙato majiyin ƙarfi ya fito daga ɗaya daga cikin motocin. Kallo ɗaya ta mishi ta gane mai bada kariya ne ga mamallakin motocin. Ya doso inda take. Ranka ya daɗe, yana magana da ke, ya sanar da ita. Takaici ya kama ta ganin yadda yake mata magana cike da bada umarni, saura kaɗan ta yi ashar ta fasa. Sai da duk da haka bata mayar da mai daɗi ba, daga dara ta ce, ba ni zuwa, ka faɗa mishi na ce ku yi gaggawar matsa daga hanya ta, aikin baza aikin wofi. Bai ce komai bai juya ya koma. Wani kyakkyawan saurayi ne ya fito daga motar, wankan tarwaɗa ƙarfa. Kallo ɗaya zaka mishi ka gane hutu da jin daɗi ya zauna a jikinsa. Ya jingina da mota yana kallon motar ta. Jiti ranta ya ƙara ɓaci. Ta ɓalle murfin motar ta nufi inda yake a fusace, ta doshi inda yake gadan-gadan kai ka ce idan ta je duka za ta kai mai. Tun daga ƙafa ya fara kallon ta har zuwa fuskarta, ya lamshe idanu ya buɗe yana faɗin, Allah ya yi halitta a wajen nan. ‘Yan mata, kin tafi da ni, na kuma ji an burge ni.
Ji ta kamar ta yi ƙwallo da shi, idanunta a tsaitsaye da rashin kunya ta ce, "Ka janye motocinka ka bani waje, ban san neman magana." Sai da ya murmusa sannan ya ce, "Komai ya kyau yake miki 'yan mata, kin tashi kaina. So a kallon farko." Ta ware idanuwa, "Au, well, wannan matar Hisham ce." Dariya ya yi wacce take nuna halin koyin kula akan farcinta ya ce, "Waye wannan da tsautsayi ya hau kansa? Babu wanda ya isa mallaki abin da na gani na ji ina so, ke matar Suraj ce." Ta yi mishi kallon raini tana maimaita sunan da ya kira ta da shi, matar Suraj. Kanshi tsaye ce, "Zan iya aikata komai domin in mallaki abin da nake so. Duk wanda ya ɗaura idonsa a kanki ya janyo kanshi damuwa. Suraj ne kaɗai wanda zaki kula ya zauna lafiya. Dukkanin wanda kika kula bayan Suraj zaki zame mashi guguwar bala'i. Ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba har sai ya rabu da ke. Dukkanin wanda kika kula zaki zame mashi tamkar mutuwa a maƙoshi. Domin daga lokacin ne rayuwar shi za ta shiga tashin hankalin da sai ya gwammace mutuwa da rayuwa." Dariya ya bata, nan ta sake da siririyar dariya ta raina hankali ta ce, "Amma baka da hankali." Ya tsira mata idanu ya ce, "Akan son ki zan aikata abin da ya fi wannan. Sai dai a kira ni da mahaukacin. Ina matuƙar son ki Hairana." Da tsiwa ta ce, "Wa ya faɗa maka sunana?" Ya ware idanu ya ce, "Ban sani ba." Ya zaro waya ya danna kira. A take kira ya shigo wayarta kafin ta duba ta ga wanda yake kiranta ta ji ya ce, "Namba ta ce ki saving ki saka Suraj sai mun yi waya." Daga haka ya shige mota ya bar ta tsaye sauraro kamar bishiyar da aka dasa a wajen. A matuƙar fusace ta wuce motar ta tana tuƙi tana mita har zai dubi tsabar ido na ya min barazana. Ta yi fakin a bakin gate ta kira lambar Hisham, "Kana ina?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ina gida." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ka fito ina son ganin ka." Ganin fuskar ta babu walwala ya ce, "Wa ya ɓata miki rai?" Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Gajiyar aiki ne kuma ina ganin murmushin ka na ji na warware." Ya yi dariya har fararen haƙoransa suka bayyana. Suka zauna a saman motar ta ta baya suna hira, ji take kamar kada ya tafi. Ganin lokaci ya ja ya mata sallama ya wuce gida. Tana shiga gida ta ci karo da motar ta wacce take wajen Aliyu, sai da gaban ta yanke faɗi. Abin da take gudu ne ya faru. Wannan shine an yi gudun gara an faɗa gidan zago. Bata fita daga wannan ruɗanin ba ta shiga wani. Muryar Umma ta jiyo daga falo tana cewa, "Allah ya baku zaman lafiya." Bata yi wata wata ba ta ɗaga labule ta kutsa kanta a cikin falon domin ganewa idanunta abin da yake faruwa. Shine ko kuma wata mota ce irin motar ta. Ta yi turus hango akwatunan lefe da katon na sweet biscuit da bino, kaya guda kamar waɗanda suke shirin buɗe shagon siyar da kayan maƙulashi. Ta kalli Aliyu da ke zaune, ta mai da dubanta akan Abba da ke nan nan da shi. Ta juya ɓangaren da Umma take murmushi ta gani akan fuskarta. Ai bata san lokacin da ta saki jikar da ke hannunta ba. Faɗuwar jikar a ƙasa ne ya janyo hankalin mutanen falon kanta. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin Hairana ta dawo hayyacinta. Nake mai cewa bisalam, sai mun haɗu a kashi na 5. Mun gode.